Ina so na gaya miki wani sirri na mai girma, amma da sharaɗin ba za ki gaya wa kowa ba. Shin za ki iya riƙe Shin za ki iya riƙe sirri?
Haba dai, ta ya ba zan iya ba? Ka taɓa gaya min wani sirri na je na yaɗa ne?
Kowane dare idan muka kwanta bacci, sai na samu kaina ina yin ƙwai. Haka Allah ya jarrabe ni. Amma don Allah kada ki gaya wa kowa. Kin ji? Kada ki gaya wa kowa, amana fa. Kada ki gaya wa kowa.
Na rantse maka da girman Allah da ya halicce ni, ba wanda zan gayawa.
Zo da wuri mana. Ki zo da wuri. Ka haɗa ka kawai.
Talatu, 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 Talatu.
Alaikum salam, lafiya kika shigo min gida haka?
Zan baki wani labari, amma don Allah kada ki gaya wa kowa, don Allah ki min alƙawari.
Na miki alƙawari, insha Allahu ba wanda zai ji.
In gaya miki, mai gidana kullum ya kwanta barci sai ya yi ƙwai.
Kuma wani irin ƙwai?
Wallahi, amma don Allah kada ki gaya wa kowa.
Insha Allahu na miki alƙawari ba wanda zai ji.
Na gode, ƙawata.
Ki riƙe haka, kar ki.
Kande, Kande.
Amma alaikum salam, menene ya faru na kalle ki haka?
In gaya miki wallahi kullum mijin maƙociyar mu, kullum mijin maƙociyar mu Lantana, kullum mijin maƙociyar mu Lantana idan suka kwanta bacci sai yayi ƙwai.
Ƙwai fa kika ce?
Wallahi ƙwai ne da kika sani, 20 20.
Caɓ.
Amma don Allah kada ki gaya wa kowa.
Insha Allahu ba wanda zai ji, baki na ƙanin ƙafana. Salamu alaikum, Lantana.
Wa alaikum salam.
Menene? Kin san menene?
A'a.
Mijin maƙociyata kullum idan ya kwanta sai ya yi ƙwai 50 50.
Ƙwai fa kika ce?
Ƙwai inda kika sani. Har na ɗanɗana ma na ji, amma kar ki gaya wa kowa.
Kai kai kai, kika ɗanɗana?
Biki san daɗinsa ba. Amma don Allah kar ki gaya wa kowa.
To, ba wanda zai ji.
To shi.
Salamu alaikum, mai shago, akwai ƙwai?
Eh.
Nawa nawa?
50 50.
Salamu alaikum, ranki ya daɗe, me wannan? Kwai. Kwan me? Kwan kaza. To wallahi na mutum ne. Haba dai, ki daina maganan wasa. Wallahi ba maganan wasa ba. Kin san mijin Lantana? Eh, na san shi. To shine yake yin guda 100 kullum. Ga ɗaya ma daga ciki.
Salamu alaikum, yallaɓai.
Wa alaikum ya kai gimbiya.
Yanzu aka kawo min labarin cewa Malam Barau manomi yana yin ƙwai.
Kwai kuma?
Eh, ƙwai dai da ka sani na kaza.
Ki ce mun da irin gulman ku na mata.
Allah da gaske.
Bari dai to za a duba. Dogari!
Na?
Ka je ka kira mun Malam Barau manomi. Kaban ka kaban shi, minti 2 na baka.
To. Suke. Suke.
Fara!
Ranka ya daɗe, me zan fara?
Ka fara ya ce.
Ranka ya daɗe, me zan fara kuma? Ban gane da in fara ba.
Kwai mana, ka fara kwan.
Ranka ya daɗe, sai ka ce kaza kuma ka ce in yi kwai.
Kwan da aka ce mun kana yi 50 ko kuma 100.
A'a, ranka ya daɗe, idan ka bani dama zan gaya maka abin da yake faruwa.
To faɗi, ina jin ka.
Ranka ya daɗe, dama na tsinci jaka da kuɗi a ciki ne, shine na rasa wanda zan gaya wa sirri na, sai na ce bari in gaya wa matata, amma sai na gwada ta, da na gwada ta sai na mata jarrabawa, na ce mata ina yin kwai ɗaya a rana, amma gashi har ya zo ya zama 100 kafin ya zo gunka.
Gaskiya wannan ilimi ne ka ba wannan gaskiya wannan ilimi ne ka ba mu cewa gaskiya wannan ilimi ne ka ba mu cewa kada mu dinga yaɗa sirrinmu har ga wanda muke tare da su saboda rauninsu. Ina mai umartan ka kada ka gaya wa matarka sirrinka har ƙarshen rayuwanka, kuma mun yafe maka kuɗin, ka tafi da su.